Amma alaikum salam. Aka shirya?
Na shirya ina.
To.
Zan tafi. Amma akwai magana da nake so mu yi a ɗan gurguje.
To bismillah.
Dama Umma, Aziza ce ta nemi da in ba ta kuɗi, wai tana so ta fara kasuwanci. To ni kuma kuɗin da ta tambaya ya yi yawa nake gani, dan miliyan 1 ta ce in bata. Ni kuma sai nake gani kamar ya yi yawa, amma shi ne ce bari dai in zo wurin ki in nemi shawara ki gani. Idan kina ganin ya dace in bata, sai in bata, ba matsala.
Ito, ni dai ka san ba zan shiga tsakaninka da matarka ba. Kuma duk abin da za ka yi mata ba na baƙin ciki ko ƙyashi akan abin da za ka yi mata don matarka ce. Amma a gaskiya miliyan 1 ta yi yawa a dai irin sana'ar mu ta mata ta gida. Ɗan abin da bai fitaro sisi ba, a ɗan samu ɗan kuɗin da za a riƙe a hannu na ɓatarwa, miliyan 1 kan ta yi yawa gaskiya.
Ni ma dai abin da nake gani kenan.
Yawwa. To ba komai. Ka bar ni za mu yi magana da ita.
To shikenan.
Eh, ka bar abin a hannuna.
Ni zan tafi.
To shikenan, a da lafiya.
Allah ya sa.
Allah ya kiyaye. Allah ya bada sa'a. Allah ya tsare. Allah shi albarka. Kina bana?
Ina fara Umma, sani da fitowa.
Yawwa. Bismillah Allah. Aziza, dama Abdallah ne yake gaya min cewa kun yi magana da shi ya kince baki jari zaki sana'a kamar miliyan 1 haka. Shi ne ce to bari in zo in tambaye ki in ji yaya maganar sana'a take.
Miliyan 1?
Eh mana.
A ban tambaye shi miliyan 1 ba. Anya ku Abdullah ya ji abin da na faɗa?
Ai ba wani abu bane in ma kun yi maganar. Kin san Abdallah ni ba zai min ƙarya ba. Ya dai gaya min ne ya ce to za ki yi sana'a. To sai na ga jarin miliyan 1 ai ta yi yawa. Shi isa na ce to bari in zo in ji kamar me za a sayar har na miliyan 1.
Wallahi Umma, wasa nake mishi. Wasa nake mishi.
To ai shi kenan, ba damuwa.
Yanzu abin da kai adalci kai mun, ya za a yi magana da kai ka je ka ƙwace ka gaya mahaifiyarka?
Me kika ɗauke ni ne? Kina tsammanin cewa ina ɗaya daga cikin mazan da ke fifita matansa akan iyayensu ne? To bari ki jin gaya miki. Duk wani abu da ya shafi rayuwata komai ƙanƙantarsa, sai na sanar da mahaifiyata domin ta sani.
Kana da damar da za ka iya faɗa mata komai tsakaninku da ita ne. Amma abin da ya shafe ni sirrinmu ne. Bai kamata da mu yi abu ba sai ka je ka faɗa mata.
Da abin da ya shafe ki, da abin da ya shafi koma waye, ya zama dole in sanar da ita. Ba zan taɓa aiwatar da wani abu a rayuwata ba tare da izininta ba. Sannan daga yau sai yau. Idan kika yadda kika ƙara ƙorafi akan matsayin da na ba mahaifiyata a cikin gidan nan, to zaman ki a gidan nan ya ƙare. Mind it.
Tabɗi can ba zai taɓa yiwu ba. Tun aure bai je ko ina ba, ta fara billo miki da wannan iya ya taku?
Amma ai baki ma san wani abun ba. Ni fa bani da matsayi a gidan Abdullah. Bai ganin da daraja da kima a idansa sai abin da mamansa ta gaya mishi da shi yake amfani. Hatta da girki wannan in za a gidan nan, sai amdaran ta yake so shi za a dafa.
To ai ba zai yiwu ba, domin ba za ta dinga mulkin mallaka ba.
Ai baki ma san wani abu ba. Yau ga ta kai har sai da Abdullah ya faɗa cewa zai ban saki.
Ki kwantar da hankalinki. Ki zuba ido ki ga abin da zan yi. Ki koma ɗakinki, ki shiga ɗaki, ki ci abinci, ki natsa, koma ɗakinki.
Shikenan Umma.
Na manta ya maganan kasuwancin nan da kika ce zaki. Tunda muka fara maganar ran nan kuma baki sake yi min maganan ba.
Kasuwanci? Ai, na ji ka ce min kuɗin sun yawa. Ni har na riga ma da na mance.
Haba Aziza. Ke baki san wasa ba? Daga zaulaya kawai sai ki ɗauki abu da gaske? To shikenan, yanzu gaya mun. Yaushe ke buƙatar kuɗin?
Ko yanzu ma.
Ko yanzu? Na ki aiki da cikawa.
Really?
Naira miliyan 1 ne. Sai ki tattala ki adana, kar ki bari su lalace.
Kai, amma na gode. Allah dai saka da alkhairi. I love you, sweetheart. 1 million. Na gode, sweetheart. Allah ya bar mu tare. Ci abinci ko ka kushi.
Aziza, baki ɗora mana komai ba, gashi rana ta yi.
Wallahi Umma, yau a gajiye nake, ban jin zan iya taɓuka komai ba.
A ba kya jin daɗi ne?
Lafiya ta ƙalau, kai ba na jin yi ne.
Wato ba za mu ci komai ba kenan a gidan?
Umma, ni fa ba baiwa bace a gidan nan. Duk wanda ya matsi yana jin yunwa to ya je kicin ya girka da kansa.
Aziza, kin san da wa kike magana nan ko ni kike ga wannan magana?
Da Umma nake magana mana.
Lallai. Da ni kike zancen. Kin ji ko? Abdallah, ka san abin da yake faruwa ko a gidan nan yanzu?
Na me fa, Umma?
Aziza gaba ɗaya yanzu ta canja hali. Ba irin halinta da aka santa da shi da ta zo ba. Gaba ɗaya ta canja yanzu, abubuwa take yi wanda ba ta zo da shi ba yanzu ta canja. Yarinyar nan wai kawai ta je na same ta tana zaune a falo, tana ta karance karancen takarda. Na ce mata ta tashi ta ɗora mana abincin rana. Tun karyawar safe, rana ta riga ta yi ta mana abinci. Shikenan. Wallahi yarinyar nan ba dan na kai hankali na nesa ba, Abdullah, zagi na ma za ta yi.
Ta faɗa min abin da ya faru.
To,
Amma ni ba haka ta gaya min ba. Ta faɗa min cewa ba ta jin daɗi ne shi yasa hakan bai samu ba. Kuma Umma, idan za ki yi la'akari da yadda yarinyar nan take ɗawainiya a gidan nan, ai ya kamata ki mata uzuri.
To, wato bin bayanta kake kenan ko?
Ba haka ba ne, Umma. Kawai dai shawara ta, Umma, shine ki daina shishige wa yarinyar nan. Saboda kin ga matan yanzu su ba ma so suke a riƙa haɗa su da uwar miji gida ɗaya ba.
Haka ne.
Amma ita yarinyar nan ta yadda ta amince kuka zauna gida ɗaya, amma kuma duk da haka bata tsira ba.
Eh, gaskiya ne. Gaskiya ne, na daina shishigi. In Allah da na daina shishigi.
Ya fi, Umma, saboda bai kamata a ce kina ɓata ranki akan ɗan ƙanƙanin wani laifi da sirkarki za ta yi ba.
To, na ji.
Abdalla ba da kai mantuwa ba, Abdalla daɗin rai bai ya zuciya ba, matarka ba za ta fi mahaifiya ba. Abdalla ne, Abdalla ne dai, Abdalla ne dai, gashi Abdalla ne dai, Abdalla ne, Abdalla ne.
Ya dai?
Wallahi Umma ta fiye ƙorafi. Akan magana abin da bai kai ya kawo ba. Gabaki ɗaya sai ta yi mutane surutu.
Ni da nake yini da ita an nake ganin komai. Wallahi ba dan ina kai zuciya na nesa ba da tuni makota sun zo sun raba mu.
Gaskiya ni dai na gaji wallahi.
Abdalla ba da kai mantuwa ba, Abdalla daɗin rai bai ya zuciya ba, matar ka ba za ta fi mahaifiya ba. Abdalla ne, Abdalla ne dai.
Aliya, na gode sosai, Allah ya saka da alkhairi. Sai kin gani.
Ke kirki ne da ke? Ni dai nan damu da ke na zo inda kike.
Ki yi haƙuri, ni ma za ki gani na zo. In ma na zo, akwai magana da nake so mu yi da ke.
To shikenan, sai na ganki. Allah ya kawo ƙarshen zamanki da wannan ulcer.
Ke ma dai kya taya ni addu'a. Wannan ai ta wuce ulcer, sai dai typhoid.
Aziza, tsaya mana.
Me zan miki?
Gidanku babu manya ne? Na ce ba koya miki tarbiyya ba gidanku.
Kika mare ni?
An mare, ramawa zaki yi? Ashe haka kike? Ashe baki da tarbiyya? Na ce ashe baki da tarbiyya mara kunya fitsararriyar banza? Ni za ku gaya irin wannan zancen?
Wallahi sai kina damun wannan marin da kika yi. Yau bari ya zo, sai dai kun yi a cikin gidan.
Ha Allah, to mu gani. Gani da ke din. Shashashar banza mara tarbiyya.
Na gaji da zama a gidan nan. Na gaji da abin da mahaifiyarka take min. Abin ya kai har ta sa hannu za ta doke ni. Tun da nake ba a taɓa duka na ba a gidanmu. Ga ku ba zan bar wata tsaya tana duka na ba. Na gaji kawai ka sauwaƙe min.
Yi haƙuri Aziza. Haba inna. Wannan wani irin abu ne fi sabilillahi za ki kama yarinyar mutane da duka? Idan wani abu ta miki ai sai ki san da ni a matsayina na mijinta, sai in san irin matakin da zan ɗauka.
Ta ce maka na da ke ta? Dukan ta ce na yi?
Ta ce kin kama ta da duka. Kuma a matsayin ki na mahaifiyata hakan ba zai baki daman kawai dan matata ta miki laifi ki kama ta da duka ba.
Shi ne ta gaya maka na da ke ta, shi ne ka taho a fusace ka zo za ka rama mata? Ka zo ka rama mata na ce.
Gaskiya fa inna ba ta sabu ba. Zaman ki a gidan nan ba dole ba ne. Dama tausaya miki ne na je na ɗauko ki a can gidan na dawo da ke nan. Ta haka kawai ki tattara kayanki ki koma can tsohon gidan ki ci gaba da zaman ki.
Haka ne. Haka ne Abdallah, idan kai haƙuri ma zan bar muku gidanku. Ka ji ko? Dama zan tashi in bar muku gidanku idan kai haƙuri.
Yawwa da yafi.
Eh, zan tashi zan bar muku gidanku. Kai haƙuri. Abdallah, ni kai wa haka. Abdallah ka tuna, ni na ɗauki cikinka wata 9. Na sha wahalarka, na shayar da kai, na sha ɗawainiyar haihuwarka. Na shayar da kai shekara 2. Ba na ci, ba na sha, ba na iya bacci. Ɗawainiyarka ba irin wacce ban yi ba. Saboda in ga ka zama mutum na gari. Amma ni kai wa haka, Abdallah, na gode. To ina so in shaida maka Abdallah, daga yau ni ba uwarka ba ce. Ka je ka nemi uwarka da ta haife ka. Ba ni, ba kai. Ba ni, ba kai Abdallah. Ka je ka nemi uwar da ta haife ka.
Ka je ka bata haƙuri, bai kamata a ce ta tafi ba.
Da Allah ki bata ta tafi. Bata kawai.
Farkon haɗuwata da kai Kabiru, bayan an kai ni asibiti. Na ɓoye maka labari na ne saboda ba na so na tuno abin da ya danganci Abdallah. Bayan na samu kwanciyar hankali da natsuwa da jin daɗi, sai gashi ya biyo ni ya sake tayar min da baƙin cikin da ya wuce tuntuni, ya zama da baƙin ciki sabon
To, amma ina haka ne kamar da kika faɗa. Abdallah ya yi matuƙar kuskure ba kaɗan ba. Amma ina ki taimaka don Allah, don Allah ki yafe masa.
Kabiru, kada ka roƙe ni abin da ba zan iya yi maka ba. Ba zan taɓa yafe wa Abdallah ba. Zan taɓa yafe masa a rayuwa ba.
Ni ma na san ban cancanta da ki yafe min ba, kamar yadda ba zan taɓa yafe wa kaina ba. Don haka na karɓi la'antarki da fushinki, kuma zan zauna a cikinsu. Zan zauna tare da wahalarsu da baƙin cikin da ke biye da su. Wannan shine hukuncin da ya fi dacewa da ni.
Abdullah. Abdullah. Ina?
Kaga, ka san abin da nake so.
A har kullum uwa ta gari so take ta share wa ɗanta hawaye. Har abada fatan nake yi in zame maka uwa ta gari. Kar ka sare min gwiwa, Kabiru, akan abin da nake niyyar aiwatarwa. Lamarin Abdallah ba zan taɓa share maka hawayenka a kansa ba. Ka daina zubar da hawayenka a banza akan abin da ba zai samu ba.
To, amma umma.
A inna lillahi wa Kabiru! La ilaha illallah Muhammadur Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Dakta, yaya jikin nashi?
Wato gaskiya jikin Alhaji ya yi tsanani.
Likita, me ya same shi?
Wato zuciyar Alhaji ta kusa ta buga.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wato ga dukkan alamu akwai abin da yake so da ba a yi mishi ba, ko kuma akwai abin da aka mishi da bai so ba. Don haka ceto rayuwar Alhaji tana hannunku, tana hannunmu baki ɗaya. Ya zama dole mu bincika mu san menene aka yi mishi da bai so ba, ko kuma me yake so a mishi da ba a yi mishi ba da gaggawa. Idan ba haka ba, I am sorry, za mu iya rasa Alhaji.
To Alhaji, Dokta,
Yanzu za mu iya shiga ganin shi?
Za ku iya ganin shi.
Likita ya ce akwai abin da kake so a yi maka ba a yi maka ba shi ya kawo wannan larura. Ka gaya min menene shi a yi maka shi dan Allah.
Mama, Da gaske ne, amma akwai abin da nake nema a gurinki. Mama, kin ƙi ki min shi kuma na fahimci ba za ki ba.
Gaya min shi, zan iya maka shi ko ma menene wallahi.
Mama, duk magana ba ta wuce guda ɗaya ba. Ina ta roƙonki tun a gida ki yafe wa ƙanina Abdallah. Kin ƙi. Kin ƙi.
Shi ne matsalar ya kawo ka haka? In dai shi ne ni kan na yafe.
Eh?
Na yafe masa. Allah ya yafe mana.
Kin yafe?
Na yafe masa, Allah ya baka lafiya.
Wai me ta ce?
Cewa ce ta yafe mishi ba komai, komai ya wuce.
Alhamdulillah! Hayya!
Kana nufin ka warke?
Dama lafiya za ka dawo ba, mama ta yafe masa. Allah! Allah ya saka da alheri mama.
Abdallah, ba ɗana Kabiru. Ya roƙe ni da in yafe maka. Kabir matsayinsa a gona ya fi ƙarfin abin da duk zai nema a gona an kasa masa shi. Duk abin da ya nema, komai wahalar abin zan iya masa. Don haka na yafe maka.
Alhamdulillah.
Kuma ga ɗana Kabir, ka gode masa da dukkan abubuwan da ya yi.
Alhaji, gaskiya bakina ba shi da kalmomin da zan iya amfani da su wajen yi maka godiya. Sannan ba ni da wani abu da zan iya maka a rayuwa wanda zan iya saka maka wannan halaccin da kai min. Na gode, Allah ya saka da alkhairi.
Abdullah, ai ni da kai mun riga mun zama 'yan uwa. 'Yan uwa ma na jini. Sannan ni abin da nake so ka sani shine ɗan uwa baya buƙatar ya saka wa ɗan uwansa da abin da ya masa na alkhairi. Sai dai mu gode wa Allah kawai, Allah kuma ya kiyaye na gaba. Kuma alƙawari da na ɗauka, iyali da kowa da kowa a nan shaida ne, na ɗauke ka aiki a kamfanin. Za mu dinga aiki tare mu.
Na gode Alhaji.
Amin.
Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum assalam.
Haka da baka dai.
Na gajiya.
Akwai wani mutum ne da ya zo yana son ganin ka.
Wani mutum?
Eh.
Ka san shi ne?
Ban san shi ba. Amma dai ne mai tambaya lafiya, ya ce ganin da yake maka, yake so ya maka, yana da matuƙar muhimmanci a.
To ba da ba. A masa iso shi. Allah ya sa alkhairi.
Umma, bayan tafiyarki abubuwa da dama sun faru. Na rasa gidana, na rasa aikina. Dukiyata gabaki ɗaya matata da 'yan uwanta sun salwantar da shi. Sannan da ta ga na dawo bani da komai, sai ta matsa akan lallai sai na sake ta. Umma, bayan na rasa ki ne na gane cewa duk abin da zan samu a duniya matuƙar ba na tare da ki to ya tashi aikin banza.
Ba komai. Duk abin da ka rasa, in Allah ya yarda za su dawo gare ka.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Alhaji, barkan ku dai.
Barka da zuwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Kana lafiya?
Alhaji, lafiya lau.
Sai dai bawan Allah, ni ban san wannan fuskar ba.
Allah sarki. Gaskiya fuska ba baƙuwa bace a gari, amma a gurin ka kai Alhaji baƙuwa ce.
To amma
Lafiya lau Alhaji, ina neman wani yaro ne, Abdullahi. Na je gidansu aka ce min ya daɗe da tashi. Amma an shaida min cewa yana aiki a ma'aikatarka. To na je can kamfanin ban same ka ba, aka ce min kana gida. Shi yasa na zo in bincika Alhaji domin akwai magana muhimmiya tare da ni.
To ga Abdullah na kuma ƙanina ne.
Au, Allah da iko yake. Yaro, kai ne Abdullahi?
Eh, ni ne.
Sunana Baba Dashi. Alhaji, shekara 2 da ta gabata wasu mata biyu sun zo gurina neman wata buƙata.
Wannan ‘yata ce Aziza. Wata ɗaya kenan da yin bikinta, amma ba ta da wani martaba a wajen mijinta.
Saboda mahaifiyarsa ta kwashe ragaman komai a hannunta. Sai abin da take so za a aiwatar a gida. Shi yasa muka zo ka taimake mu.
Gaskiya. To yanzu so kuke a fidda ita daga gidan ta bi uwa duniya, ko kuwa so kuke a juyar da hankalin yaron ya daina jin maganar ta kwata-kwata?
Mun fi so a raba su, ya daina jin magananta. A ƙwato mana ragaman komai a hannunta, ya dawo hannun Aziza.
Za a ƙwato. Wannan ba matsala ba ce, za mu yi aiki kuma za ku ga biyan buƙata.
Malami za mu baka.
Sai mun gama aiki an ga biyan buƙata za mu faɗa abin da za a bayar sadaka.
Allah ya ba mu sa'a.
Alhaji, bayan na yi aikin raba wannan yaro da mahaifiyar shi, gaba ɗaya na ji duniyar nan ta yi man kunci. Ban taɓa yi mu wani aiki na yi nadama ba sai wannan. A sabili da haka ne ma gaba ɗaya na tuba, na ƙona kayan. Kuma na yi alkawarin cewa duk inda yake zan neme shi domin ya yafe mani. Yaro, don Allah ka yafe ma.
Na yafe maka. Amma ka sani na yafe maka ne ba don komai ba. Sai dan nima na sami yafiya daga wajen mahaifiyata.
Gaskiya.
Amma ka sani ka cutar da rayuwata. Ka lalata min rayuwa. Ka sa na aikata laifin da ba zan taɓa yafe wa kaina ba.
Baiwar Allah, don Allah ki yafe mu sakamakon abin da na aikata tsakaninki da ɗanki.
Na yafe maka. Amma ni na san Abdallah da na sani da ɗana ba zai kore ni ba, sai dai sakamakon abin da ka yi.
Gaskiya ne. Ni ne musabbabi. Abdullahi, zan ƙare ka da wata magana. Ka saurare ni da kyau da kunnen basira. Bokaye da masu sihirce-sihirce suna cin galaba akan mutane irinku masu sakaci da aikin ibada. Na yi galaba a kanka ne sakamakon kasalar da kake da shi wajen yin sallah akan lokaci. Haka kuma kana kwanciya bacci ba tare da tsarki a jikinka ba. In har ka kiyaye da wannan abin da na gaya maka, har ka koma ga mahaliccinka, babu wani sihiri da zai yi tasiri a cikinka. Ka ji gaskiya magana kenan, Alhaji.
Boka, mun gode.
Godiya nake, Alhaji.
Sauka lafiya.
Na bar ku lafiya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To, na kin ga halin mutane ko? Sukan biye wa zuciyarsu akan ɗan wani abu ƙanƙani don jin daɗin duniya su saba wa mahalicci Allah. Allah ya kyauta. Allah ya kyauta.
To, Kabiru,
Na'am ina.
ina neman wata alfarma a tattare da kai.
To, Allah ya sa.
A alfarma ko ba wani ba ne, so nake a haɗa Abdallah da Hafsa.
Ni har kin sa na kasa magana ina. Ina tsakaninmu da ke babu neman alfarma. Ai da ni da ɗan uwana Abdullah umarni ya kamata ki ba mu. Umarni ya kamata ki ba mu, ba ki nemi alfarma ba. Kuma wannan abu na ji daɗin sa, Allah ya sa haka ya zama mana alkhairi gaba ɗaya. Kuma kin ga hakan shi ne zai daɗa ƙarfafa danƙon zumunci a tsakaninmu.
Gaskiya ne.
Ina neman wata alfarma a gurinki.
Wace irin alfarma fa, Hafsa?
So nake yin an ɗaura aurenmu da ni da Abdallah. Ki dawo wurinmu da zama.
Ƙorafi bai karɓu ba, ki gaggauta canja wani.
Ina amma ba za ki tafi ki bar mu ba.
Iman, ba inda zan tafi, kin ji ko? Kin ji ko? To Hafsa, kin ga kuri'a ta zama uku. Kin ga tarin jayi taki.
Allah sarki. A to haka ne inna, ni ma ki sa da ƙuri'ata dan ni ma ban yadda ki tafi ba.
To kin ji ko?
Haba yaya, ai wannan son kai ne ko?